Farashin dafa tukunya ɗaya ta shinkafar jalof a Najeriya ya haura zuwa Naira 25,486 a cikin watan Maris na shekara ta 2025. Wannan na cikin sabbin alƙaluman da rahoton SBM Jollof Index ya fitar, wata ƙungiya da ke bibiyar hauhawar farashin kayan abinci a faɗin Najeriya. Rahoton ya nuna cewa an samu ƙarin kashi 19% daga farashin da ake kashewa a watan Satumba na shekarar da ta gabata, wanda ya tsaya a kan Naira 21,300. Binciken ya mayar da hankali kan yawan kuɗin da ake buƙata wajen dafa tukunya ɗaya ta jollof rice da za ta iya ciyar da iyali na mutum biyar. An gano cewa daga cikin muhimman abubuwan da suka haddasa tashin farashin jollof rice sun haɗa da hauhawar farashin shinkafa, wanda shine ginshiƙin girkin, da tashin farashin ɗanyen nama da naman talo-talo, wanda ya kai Naira 8,000 zuwa Naira 10,500 kowane kilo, sai ƙarancin kayan miya da kuma hauhawar kuɗinsu, musamman tumatur da albasa da man girki. SBM ta bayyana cewa matsalar tsaro a yankunan da ake noman kayan abinci na daga cikin manyan abubuwan da suka janyo tashin farashin. A cewar ta, hare-haren 'yan bindiga da satar amfanin gona na hana manoma yin aikin noma da safarar kayan gona cikin sauƙi. Haka zalika, tsadar sufuri da rashin isassun hanyoyin kai kaya zuwa kasuwanni ya taimaka wajen ƙarin kuɗin kayan abinci. Shinkafar jalof na daga cikin abincin da ya fi shahara a Najeriya, musamman a lokutan bukukuwa da liyafa. DW Hausa, Ukashatu Ibrahim Wakili.
DW Hausa, Hausa, Hausa.